Abinda duk ya faru da ni a Gombe bai zama mun darasi ba. Da kyarfa aka fitar da ni a filin Gombe. Wurin ya cika ba masa katsinke, yan ɗariƙu ne, yan shi'a ne, yan gargajiya ne, kowa ya cika ƙofar Sarkin Gombe ba masa katsinke. Na hau kan platform. Ina hawa sai Isa Ali, tsohon minista, sai ya miƙe ya ce ga Sheikh Idris Abdulaziz daga Bauchi ya zo ya wakilci Dr. Hadi ɗan gidan Shehu Ɗahiru, shi ba zai samu zuwa ba. Wala sai zuwa ya karyo mini, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na ga kaman bana gani, ga mutane a gabana sai na gani kaman kwari kwari ne. Kuma kai ka zo har nan Isa Ali ka gayyace ni, ka kawo min takarda, baka ce zan wakilci wani ba. Kuma yanzu ko shi Dr. Hadi din da in aka ce masa ni dan wakilce shi sai ya dashi kansa. Wannan wani hada guri ne. Da ya gawa maganarsa da na tashi na ce ba haka aka yi ba, ƙarya ne. Na ce ni ba ɗan ɗariƙa ba, a wuri na ɗariƙa ba addini ba ne, ya zan yi wakilci ɗan ɗariƙa? Haba, dama ɗan ɗariƙa sun cika a wurin, kawai kowa sai ɗauko makami, ka ci kazanka, ka ci kazan, kawai da wuƙaƙe. Billahi wani har sai da ya soke da wuƙa a nan ina kan membari. Sai da an yi gumurzu ya kai na minti 15 kafin a sauko da nima daga kan mimbarin. Suna nan sun kewaye da wuƙaƙe, suna ashar. Da haka da haka akwai 'yan da'awa ɗin da suka zo muke muƙabala da su, 'yan kwanta-kwanta, 'yan su labbu. Wallahi su ne suka dinga tuɓe rigunansu ana buga in buga da su, suna haka ana dukansu, ana kai musu wuƙa. Wallahi da haka suka fitar da su, kai ni wani gida suka ɓoye ni. Da ƙarfe 2 dare aka fito da ni daga Gombe. Billahi allazi, ai ga su malam yawa, ai da su muka je. Mota ta ma lokacin wata Nissan ne so ne, sai da aka ɓoye ta za su kona ta. Duk wannan fa a gabana akai. Kuma a lokacin an gayyace ni da kan maganar shari'ar nan da ta taso, guguwar shari'a ta taso daga Zamfara. To aka gayyace ni cewa me dan je in faɗa kan abin da ya shafi shari'a. Kuma an gayyace ni a matsayina na Idris Abdulaziz. Ba a gaya mun zan wakilci wani ba. Kuma ka zo ka ce wai na zo ina wakilcin wai Dr. Hadi dan gidan Shehu Dahiru. Wannan cin amana har yaushe. Kuma Isa Ali yayi wannan abu. Kuma bayan an mun haka, mutanen Gombe suka dinga zuwa suna mun jalje. Malam kai haƙuri abin da ya faru da kai, kai haƙuri ba mu ji daɗi ba. Har maganan da nake Isa Ali bai mun jalje ba. Har zuwa yanzu in ya mun Allah tsine mun. Jalje. Kuma shi ya ja wannan abun, kai ka gayyace ni, kai ka kama mun wannan gada, aka nemi a kashe ni. Amma ko jalje, ko jalje. Amma mutanen Gombe mota mota suka dinga zuwa. Na malam kai haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Ai godiya da malama da aka tsayar da kai. Kuma shine yanzu wannan nasun, wannan draman da suka shirya, wai za su nemi guri a multipurpose. Wai in ce ni. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina yawo da hankalinku. Kuma takardar da suke yada social media, da Allah kun ga maudu'i, kun ga topic a ciki? To wani irin muƙabala ne ba topic? Dan Allah. Me yasa ba ku tsoron Allah? Yanzu in naje ma to a ɗauka naje akan me da tattauna? To in na sa hannu Allah tsino mai ƙarya. Allah sa an kun ji ku ce amin, mala'iku su ce amin. Ga wanda ya kawo takardar nan. Kai, kai, na karɓi takarda a wurinka? Na karɓa? In kai ƙarya Allah tsine maka. Na karɓa? Ne ban karɓa ba. Ni ka shiryo drama da hayaniya har saurare ka ina wani sa hannu? Yanzu ka shiryo drama har saurare ka. Trash. In sa in kalli wallahi ko buɗe ta ban yi ba. Nace kai da ka karɓa je ka san yadda ka yi da ita. Shi ma da ya kawo bai ganni ba. Yau da ku shiryo drama ku kawo mu. Na san dama sun shiryo dan su yi wannan ƙaryar su ce ai na karɓa ha na sa hannu. Kuma tunda dama maƙaryata ne. Ka san wallahi idan mutum bai tsoron Allah, kai duk mutum da ya samu illa a aƙidarsa da manhajinsa to dole sai yayi ƙarya.
Haka don samun ingantacciyar rayuwa a wannan zamani da muke da wayoyi da data a hannunmu, ga wannan saƙon. Yadda rayuwa ke ci gaba da sauƙi, haka Alfauzan Online Islamiyya School ke ci gaba da kawo muku ilimi cikin sauƙi daga Jegan jihar Kebbi zuwa ko ina kuke cikin duniya. Ta online kuna iya koyan Alkur'ani, hadisi, tauhidi, fiqh da sauran darussa. A koyi karatun Kur'ani, tartila da tajwidi, a koyi fiqh tun daga Ahadari, Ishmawi, Izziya da Risala. A Alfauzan Islamiyya School ta online koyar da ku yaren Larabci da yadda ake mai da Larabci zuwa Turanci da sauran fassara. Maza maza ku garzaya ku nemi Alfauzan Online Islamiyya School ta waɗannan lambobi domin ƙarin bayani.